Kai,
A'a, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa.
zo ka raka ni wajen wani tsohon ɗan tauri zani.
Ina za mu je? To, ina ruwanka da 'yan tauri kai kuma?
Tsohon ɗan tauri. A'a, abokina ne, kuma tsohon ɗan daba, tsohon mai yawo da karnuka, tsohon mai kishimi, mai kama magunan mutane.
Kai, kai, an haifa, ni dai an haifa an ban min.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi.
Ka san tauri fa kala biyu ne, akwai tauri akwai taurin kai. Shi wanne ne da shi?
Duka ya haɗe.
Dubin?
Duk biyu ya haɗa matsalar. Wato ka gane? Shi dai gashi kaga yana ƙuruciya ya yi karatu, malami ne. Ɗan almajirancin nan ya yi shi.
Ashe yana da ilimi na addini ko?
A wai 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 wai. Sannan na biyu ya tashi kuma ya zama samartaka, sai ya shiga daba. Karnuka kamar guda 70 za su dinga bin sa. Duk inda ai shi garken kare ai duk 10 shine garke.
Ka ce garke nawa ne kenan? 70 garke nawa kenan? Har ya fi garke 6.
To yana da garke, ina gaya maka, ya fi 7.
Garken kare.
Ƙwarai kuwa. Sannan da ya ƙara yin hankali yanzu da ya aure, kana ji, muka sa shi, muka tirsasa shi ya yi aure, sai
Amma ya sha Allah ya isa. Eh. Eh. Au, sai da aka kai ruwa rana matuku ne auren.
ya bar gemu. Ya bar gemu yanzu da ɗan gilas ɗinsa, in gaya maka. Dama shi dai nutsatse ne, saboda shi ɗan irin tsalle-tsallen nan dai baya yi wannan, kowa ya san baya yi.
Eh, a yau kansa ta goma shi.
Amma sai sai kafirin taurin kai, ina gaya maka.
Allah!
Allah, amma yanzu ka san shi inda Allah ya sa ya jarabce shi?
A'a.
Wani mai ne yake siyowa yake shafa a gemun nan nashi.
Ka ce gemu ya ci kuɗi kenan.
Inda wallahi gemu, ai shi ba kai ne ya ci kuɗi ba.
Gemu ya ci kuɗi.
Gemu ya ci kuɗi, gemu ya ci kuɗi mutumina.
Wallahi wannan kowa da yanda yake kashe kuɗinsa.
To yanzu
Wani kuma gemu yake kashewa.
yana cikin waɗanda ake mutuntawa, ake girmamawa a wata masana'anta. Shi yasa zan je mu gaisa da shi in kuma yi mai tuni.
Masana'anta?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wace masana'anta kenan?
Ai na gaya maka, in kana magana gemu yanzu, mutum ɗaya ne yake bauta wa gemunsa, in ka je na kashe mai kuɗi, ko ba haka ba ne?
Eh.
To amma kuma ana saboda wannan abun ma yanzu akwai mutane da suka fara ajiye gemu. Ina gaya maka.
Na san gemun.
Ka sani.
Yana shining, yana kyau, an taje shi, an ya tsaye da sunna.
Yana ayya! To kuma har gobe fa, har gobe fa in ka buga gangi.
Eh. Eh. Kyau kyau, Allah wallahi.
Ala buɗa, ala buɗa, ala buɗa. Ba kowa ne ya san tsohon ɗan daba ba ne.
Wayo, Allah.
Allah wallahi sai ni da muka haɗa a wani gari can a ƙauyen Zaria da aka dinga yi masa busa.
Kai kama kyarma.
Gajeren wando ne da shi, sai na ga gajeren wando ya fara yaki. Ƙar nake to nemo zani ka ɗaura mai.
Ka samun tauri.
Billahi lazi kan lamari
Ka samun tauri. Ai ko zanin aka yanka yankewa zai.
ga wando yana yagewa haka, ai lamari kuma to kaga kuma ina ya suna kana kirari abu na abu na.
Shi ma yana kirari, kaga lamari ya lalace kenan.
Billahi lazi wallahi gemun nan ya hakan ga ma yana so ya kirari, wando ya yage. In gaya maka nace a nace me gemu ya haka.
Subhanallahi. Ku bar shi haka, ku bar shi haka, mai gemu ba kyau.
Kai wai ka san wane ne?
Eh. Ai shi nake so ka gaya mu.
To bari in maka ta jarabawa da ake yi na 'yan makaranta.
Eh, zaɓi katika kenan.
Wai menene asalin sunana?
Iliya.
Kirarin fa me ake cewa?
Iliya ɗan mai ƙarfi uban falal sai dubu ta taru. Kai, da wa kake? La ilaha illallahu. To na gane inda ka sa gaba. Kai uban kenan, shi kuma ɗan kenan. Wannan yaro da kafirin magana kake, kafirar magana ce da kai. Amma ina zuwa.